Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma, kullu nafsin dha'iqatul maut, dukkan rai mai ɗanɗanar ɗacin mutuwa ne. Sai Ubangiji ya yi amfani da mafi girman sigatul umum, ita ce kullu, kuma ita ce mafi bayyanuwa daga cikin sigogin da suke ishara da gamewar abu. Wato dukkan mai rai, babu wani mai rai wanda yake abin halitta ne face ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Wannan ya haɗa da annabawa da manzanni da kangararru da tambaɗaɗɗu. Ba wani mai ɗa'a ko wani mai zunubi wanda zai gagari Allah face wannan ɗin ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Tun da fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, to waye kuma zai wanzu? Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama, waɗanda su ne mafi alkhairin al'umma bayan annabawa, tabi'ai 'yan bayansu da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa, gaba ɗayansu sun ɗanɗani ɗacin mutuwa. Kaga kuwa kenan babu wani mai rai wanda zai wanzu a wannan duniyar. Tarfatu bin al-Abd yana cewa, la'amruka innal mauta ma akhta al-fata laka tiwal al-murkha wa thiniyahu bil yadi. Wato ya ce na rantse da rayuwarka. Wannan Tarfa ɗaya ne daga cikin mawaƙan jahiliya. In ya rantse da rayuwar wani ba abin mamaki ba ne, amma mu a shari'ar musulunci an umarce mu ne da mu rantse da Allah, an hane mu da mu rantse da wani. Ɗarfatu yana cewa la'amruka innal mauta ma akhta al-fata, na rantse mutuwa ba ta kuskurewa saurayi ba. Ma'ana wani mutum dan kasancewarsa matashi, dan kasancewarsa cike yake da ƙuruciya, kar ya ga an ƙyale shi ya zaci cewa mutuwa ta kuskure ta bashi. A'a, lokacin ne bai ba. In lokacin ya zo ba za ta tsallake shi ba, dole za ta yi awon gaba da shi. Sai ya buga misali yake cewa laka tiwalil murkha wa thinyahu bil yadi, kamar ka ce igiya ce da aka saki aka yi mata talala, alhalin ƙarshen igiyar yana hannu a riƙe. Wato kamar dabba ce da ka ɗaure da wata igiya, kai mata da baibayi, ka sake ta ta tafi tana kiwo. Ga igiyar a hannunka, ita kuma ta tafi tana kiwo, a zatanta ka manta da ita ko ka sake ta ne. Sai dai duk lokacin da ka so ka janyo ta, za ka janyo ta. Ko kuma kamar mutum ne da yake akan doki, yana riƙe da linzamin dokin, ko akan raƙumi yana riƙe da akalar wannan raƙumin, duk sanda ya so ya tsayar da dokin kawai ja zai canak, wannan doki ko wannan raƙumi zai tsaya. To haka lamarin mutuwa yake, haka ajali yake. Duk wannan faɗin tashi da muke yi, mu ta kai komo, muna lumfashi, muna ci, muna sha, ko da a ce mun yi rashin lafiya za mu ga mun sha magani mun warke, to mu sani cewa ajalin ne bai ba. Da zarar ajalin ya zo, to fa la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Daidai da awa ɗaya ba za a ƙara ma ba, ba za a ƙara ma sa'a ɗaya ba, sannan kuma ba za a ɗauki ajalinka gabanin lokacinka bai yi ba. Mutuwa ita ce mafi girman abin da yake jiran ɗan adam, alhalin ɗan adam ɗin ya gafala daga gare ta. Wata mummunar musiba da aka tashi da ita a jiya a jihar Kano, wasu matasa waɗanda suke abokai ne gabaki ɗaya, kimanin mutum 17, gaba ɗaya sun rasa rayukansu sakamakon hatsarin mota. Sun yi hatsarin ne bayan sun je ɗaurin aure birnin Zazzau da ke jihar Kaduna. Bayan kammala ɗaurin auren sun dawo, a hanya suka game da ajalinsu sakamakon karan gaba da gaba da suka yi da wata mota. Hakan ne ya sanadiyar mutuwar baki ɗayansu, babu wanda ya tsira a cikinsu. A cikin waɗannan hotuna za ku ga hotunan gawawwakinsu ga sunan a jere. Su ne gaba ɗaya bayan an ɗauko su a cikin makararsu lokacin da za a yi musu sallar gawa. Wannan a makabarta ne lokacin da ake ƙoƙarin binne waɗannan bayan Allah. Kuna ganin jama'a makil ko'ina, ‘yan uwa da abokan arziki da makwabta da ma wasunsu sun halarci jana'izar waɗannan bayan Allah domin roƙa musu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ji kan waɗannan matasa ya gafarta musu. Waɗannan hotuna da kuke gani su ne hotunan waɗannan matasa da ransu. Wannan hoto ana cewa ma an ɗauke shi ne a wajen ɗaurin aure. Yayin da aka je wajen wannan ɗaurin auren, a gurin ne aka yi hoton waɗannan matasa. Duk waɗanda kuka an sa mai alamar jakkibiyan nan, wanda Allah ya masa rasuwa ne a cikin wannan haɗarin mota. Allahu akbar. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansu. Hakika mutuwar waɗannan bayan Allah ta tayar da hankali kuma ta bar wa 'yan baya izina. Ya kamata mu ɗau darasu. Ina samari da 'yan mata ga falallu waɗanda suke ganin cewa ba za su mutu a wannan duniyar ba? Da yawa a musu wa'azi a ce laifi kaza haramun ne, mai aikata laifi kaza Allah ya tsine masa, amma kuma ba za su daina ba saboda suna ganin wai lokacin su ne. Sun manta kuma lokacin nasu yana da ajali, domin ba lokaci ne mai ɗorewa ba. Duk da yake a shiriritarsu, a zatansu, suna zaton cewa lokacin nasu zai ƙare ne yayin da suka tsufa kaɗai, ba lokacin da suka mutu ba. Ko da sun san da mutuwa, amma shaiɗan yana mantar da su ita. Sun manta cewa an ɗauki rayukan dubbai daga cikin samari da 'yan mata. Jariri wanda bai yi kuka ba ma, wani ko kuka ma bai ba, Allah ya ɗauki ransa.
Wani kuma ya kukansa kenan, Allah ya ɗauke ransa. Yaro nawa ne wanda ake shayarwa ba a yaye shi ba ya mutu? Mara lafiya nawa ne ya rayu tsawon zamani amma kuma wani lafiyar salo ya mutu? Budurwa nawa kuka sani an mata ado, an sanya mata kayan amarci, ranar da za a sa kai ta ta tare a ɗakin mijinta, Allah subhanahu wataala ɗauki ranta. Wannan hatsari da aka yi na mutuwar waɗannan abokai, da Allah ya so da an haɗa da angon, domin akwai angwaye da dama sun mutu sakamakon hatsarin mota a lokacin da suke halartar ɗaurin aurensu a tafiya ko a dawa. Wani kuma bayan an ɗaura a wata sauga can daban, sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ainihin wato ko kaddara masa mutuwa. Ya ku matasa, muna ƙara faɗakar da ku cewa lokaci bai ƙure muku ba domin kuna da rai. Wajibi ne mu yi ƙoƙari mu gyara alaƙar mu da Allah. Allah subhanahu wata'ala yana ƙara tunatar da mu akan wannan, yana cewa: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Allah ce ku ciyar daga abin da muka azarta ku, ku ciyar da miskinai da talakawa, ku fitar da zakka, ku kyautatawa miskinai. Ubangiji ya ce tun gabanin mutuwa ta zuwa ɗayan ku, tun kafin mutuwa ta zo a ɗayanku, sai ya riƙa cewa: ya Ubangiji, da ka jinkirta mun zuwa wani lokaci iyakantacce dan in yi sadaka, wato in ba da zakka, in zamo daga mutanen kirki, wato in yi aikin haji, ko kuma fa asaddaqa wa kun minas salihin, ka jinkirta mun, ka ƙara mun tsawon kwana, ko na samu in ciyar da miskinai, sannan in zama mutumin kirki, in bi ka sau da ainihin wato ko kafa. Sai zaman to fa asaddaqa yana ishara ne da ya sauke haƙƙin bayi, wa akun minas salihina yana ishara ne da ya zamanto ya kyautata alakarsa da Ubangiji subhanahu wataala. Amma duk da hakan sai Allah ya ce: walan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taba jinkirtawa wani mai rai ba, kowaye shi, a lokacin da mutuwarsa ta zo. Allah madaukakin sarki ya ce: wallahu khabirun bima ta'malun, kuma Allah mai ba da labari ne da abin da kuke aikata.